Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ba tare ɓata lokaci ba, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo maka ne labarai na ƙwallon ƙafa. Don haka yau ma mun zo maka da labaran da dumi su, inda zaka ji cewa ɗan wasa Rodrigo ya tabbatar da cewa, ko kuma in ce ta tabbata, zai ci gaba da murza leda ƙungiyar Real Madrid. Yanzu komai ya daidaita. Inda Barcelona su ma ba a basu a baya ba, Hansi Flick ya ce ɗan wasa Joao Pedro babu inda zai je, shi ma yana buƙatar sa, da kuma ɗan wasa Casado. Haka ma idan mun tsallaka ɓangaren Premier League, za ka ji cewa ɗan wasa Harry Maguire shi ma zai ci gaba da zama a ƙungiyar Manchester, babu maganar tashi. Da ma sauran labarai masu muhimmanci wanda a matsayinka na wanda yake bibiyar hakar ƙwallon ƙafa ya kamata ka zauna ka saurare su. Mai sauraro, ya kai mai sauraro, muna fatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka yi mana subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma already kai subscriber namu ne, muna fatan za ka yi like sannan kai comment domin ka faɗi ra'ayinka, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa mu shiga lungu-lungu mu nemo labarai mu kawo maka. A cikin labarin namu ne za ka ji cewa ƙungiyar Real Madrid za su fuskanci manyan ƙungiyoyin Premier League a rukuni na Champions League wanda za a fara a wannan kakar ta 2025 zuwa 2026. Wannan babban club din na Spain zai shiga gasar rukuni tare da wasu manyan sunaye daga Ingila, ciki har da Liverpool, Manchester City, Arsenal, Chelsea, Newcastle, Tottenham. Dole a cikin wannan kulubluka guda shida sai Real Madrid ta da guda biyu a group ɗinta na farko a Champions League. Wannan yake nuna cewa tabbas wannan ƙungiya akwai babban ƙalubale a tare da ita. Ganin cewa dukkanin wannan kungiyoyi guda shida babu kan wallasa ko guda ɗaya ciki, kowace daga cikin su ƙungiya ce wadda idan aka zube ta da ita da Real Madrid komai zai iya faruwa, wato dai wasa sai an tashi. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba ga wannan ƙungiya ta Real Madrid a wannan kakar Champions din da za a fara. Za mu jira mu gani wani biyun ne za su yi dacen kasancewa da wannan ƙungiya ta Real Madrid a group ɗaya, kuma su waye za su fito. Dan wasa Cristiano Ronaldo ya zama ɗan ƙwallon farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya ci ƙwallaye sama da guda 100 a ƙungiyoyi guda huɗu daban-daban, wato ƙungiyoyi mabambanta tare kuma da ƙasarsa. Wannan ba ƙaramin abu bane ba. Dan wasa Ronaldo ya tabbatar wa da duniya cewa shi gwarzo ne kuma jarumi ne. Sannan ya nuna cewa shi fa tamkar sawun giwa ne, duk inda ya je taka leda sai ya bar shaida, sai ya bar alamarsa a wajen. Dan wasa Cristiano Ronaldo kenan. Ya zira ƙwallaye 129 a Portugal, sannan ya zira ƙwallaye 450 a ƙungiyar Real Madrid. A ƙungiyar Manchester United ya zira ƙwallaye 145, sannan ya je Juventus ya zuba ƙwallaye 101, sannan Al Nassr yanzu haka yana da ƙwallaye 93 and still counting. Lalle wannan dan wasa zai babban tarihi a ƙwallon ƙafa. Kuma kakkamanta mai sauraro, yana kan hanyarsa ta cimma ƙwallaye 1000 a career ɗin ƙwallon ƙafansa. Daga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli kuwa, za ku cewa wannan ƙungiya ta Napoli tana ƙara matsa lamba domin cimma matsaya akan ɗauko ɗan wasa na gaba na Manchester United, wato Hojlund. Tattaunawar yanzu tana kan matakin ƙarshe, kuma tsarin yarjejeniyar zai kasance aro na wani lokaci, amma kuma akwai sharaɗi mai ƙarfi da zai tilasta wa wannan ƙungiya ta Napoli sai sun sayi wannan ɗan wasa gaba ɗaya bayan kakar wasa ta ƙare. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich kuwa, ɗan wasa Lucho ya yi bajinta, ya yi abin mamaki, inda a cikin makonni 3 kacal da ya a wannan ƙungiya ta Bayern Munich ya buga wasanni guda biyu, sannan ya zira ƙwallaye biyu, kuma sannan ya yi assist guda ɗaya, sannan kuma ya lashe kofi da a wannan ƙungiya. Lucho, matashin ɗan wasa daga ƙasar Colombia, ya fara da ƙarfin gaske da nuna bajinta, yana nuna cewa ba wai kawai zuwa yi domin ya taka leda ba, a'a, ya zo ne domin ya yi aikin da ya kamata, ya lashe kofuna, ya kafa rekod. To za mu jira mu gani, lokaci shi zai tabbatar da komai. Shahararren ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Newcastle, wato Bruno Guimaraes, ya bayyana ra'ayinsa kan manya-manyan 'yan wasa na tsakiya a halin yanzu. A cewarsa, ɗan wasa Jude Bellingham shine ɗan wasan tsakiya, wato midfield, mafi kyau a duniya, sai kuma ɗan wasa Pedri na Barcelona, sannan kuma sai Vitinha na ƙungiyar PSG. Wannan furuci ya tayar da cece kuce a duniya, musamman ganin yadda Bellingham yake taka rawar gani a Real Madrid, Pedri yake haskawa a Barcelona, sannan kuma Vitinha ake ƙara ganin yana ƙara ƙungiyarsa kima, wato PSG. Magoya baya da dama sun fara tattaunawa, wasu na ganin cewa ɗan wasan nan Bruno da ya faɗi maganar nan yayi gaskiya, wasu kuma na tambaya cewa mai yasa wannan ɗan wasa bai ambaci 'yan wasa manya wanda suka daɗe ba, irin su ɗan wasa Kevin De Bruyne. Kuma dai me yake nufi? Mu mun san cewa zamani na mai zamani ne, wanda suka ci zamanin suka wuce ku sun riga sun wuce. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG kuwa, za ku ji cewa akwai yiwuwar mai tsaron ragar wannan ƙungiya Donnarumma zai bar wannan ƙungiya, saboda wannan tauraro mai tsaron raga ɗan Italiya ya tsaya ya ɗaga hannu ga dubban magoya baya yana musu bai-bai, abin da ya sa da yawa daga cikin magoya baya suka fara tunanin cewa tabbas lokaci yayi da wannan gola zai bar wannan ƙungiya. Rahotanni sun tabbatar da cewa Manchester City suna nazari sosai kan yiwuwar ɗauko shi wannan mai tsaron raga a wannan bazarar kafin a rufe cinikayyar 'yan wasa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa kuwa, a yayin da ɗan wasa Cole Palmer ya sami injury, a lokacin ne ɗan wasa William Estevao ya samu damar shigowa tsakiyar fili. Kasancewa wannan ɗan wasa daga lokacin da ya zo wannan ƙungiya ya sha banci na zama guda biyu a wasanni biyu kenan da suka gudana ba tare da ya samu damar buga wasa ba, amma a wannan wasan ya samu damar murza leda, inda ya nuna bajinta kuma ya fito da kansa yana nuna cewa shi ma zai iya a cikin wasan. Dan wasa ne da ya assist, wanda shine mafi kankantar shekaru da ya assist a wannan wasa. Kuma a ƙarshe bayan an tashi daga wasa, wannan dan wasa ya samu damar lashe man of the match. Wannan ba ƙaramin jarumta ba ce ba. Wannan injury da Cole Palmer ya samu shi ya ba shi dama ya nuna jarumtarsa, kuma hakan na tabbatar da cewa shi ma za a fafata da shi a wannan wajen, da yiwuwar ma zai iya ƙwace wannan position na wannan dan wasa. Dan wasa Michael Olise, akwai yiwuwar cewa wannan dan wasa fa a wannan kakar da a sha fama da shi, kasancewar wannan dan wasa yana yin aiki na bajinta da ba kasafai aka fiye samun yara 'yan shekara 23 suke wannan aiki ba. A cikin wasanninsa guda biyar da suka shuɗe, ya zira ƙwallo ɗaya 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 har guda shida, sannan ya yi assist guda huɗu. A wasan da suka buga da Mainz, ya zira ƙwallo ɗaya, ya yi assist guda ɗaya. Sannan suka ƙara buga wasa da Leipzig, inda ya zira ƙwallo kuma nan ma ya assist. Sannan a wasan da suka buga su da Gladbach, ya zira ƙwallo kuma ya yi assist. Sannan a wasan da suka buga da Hoffenheim ma, nan ma ya zira ƙwallo, ya assist. Sannan kuma a wasan da suka ƙara bugawa da Leipzig, wato wasa na karo na biyu, shi kuma ya ci ƙwallo guda biyu. Michael Olise yana nuna abin da ba kasafai ake gani ba a duk wasa, ko dai ya zira ƙwallo ko kuma ya bayar da taimako, wani lokacin ma duka biyun ya haɗa. Wannan matashin ɗan wasan Faransa ya fara nuna cewa zai iya zama best player a wannan gasa ta Bundesliga. Na goya baya suna kiran shi da sabon tauraro, yayin da masu sharhi ke cewa yana iya zama ɗaya daga cikin manya-manyan sunaye na Turai nan gaba kaɗan. Ƙungiyar Everton sun cimma matsaya ta baki da baki da su da ƙungiyar Southampton domin ɗauko matashin ɗan wasa ɗan ƙasar Ingila mai basira, wato Tyler Dibling. Yarjejeniya an yi ta akan kuɗi euro miliyan 42 tare da ƙarin 20% sell on clause, ma'ana dai a duk lokacin da aka sai da wannan wasan, kaso 20 na kuɗin ɗan wasan za a ƙara mai da shi zuwa wannan ƙungiya. Ana sa ran wannan ɗan wasa Dibling zai isa Marseille a ƙarshen wannan mako domin yin gwajin lafiya, wato medical, muddin komai ya tafi yadda aka tsara, yayin da kulob ɗin biyu ke kan kammala takardu da kuma duk wani ƙa'ida na cinikayyar ɗan wasa. Wannan ɗan wasa na gefe, wato winger, ana ganin shi a matsayin wani muhimmin ɓangare na sabon aikin da Everton ke ginawa, ma'ana da in ya zo wannan ƙungiya zai ba da gudunmawa, in dai kuma ba an samu tangarɗa ba a sami yadda ake so ba. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City kuwa, bayan sun sha kashi a hannun Tottenham da ci 2-0, Pep Guardiola, wato mai horarwa wannan ƙungiya, yake faɗin cewa ɗan wasa Rodri har yanzu shine ɗan wasa mafi kyawu a duniya kuma mafi kyawun ɗan wasa a ƙungiyar Man City, ma'ana dai yana ban wannan ɗan wasa. Mai horarwa ƙungiyar Barcelona Hansi Flick ya faɗi wani batu mai ban mamaki ga ɗan wasa Marcus Rashford, wanda yake cewa zan ba ku mamaki kuma za ku ga wani fantastic super version na wannan ɗan wasa Marcus Rashford a wannan kakar. Ma'ana dai yana so ya ce wannan ɗan wasa zai ba da capacity yadda ya kamata. Sannan kuma wannan mai horarwa ya tabbatar da cewa ɗan wasa Casado yana buƙatar sa wannan kakar, ba zai sai da shi ba, don haka zama daram. Haka ma kuma ɗan wasa Fermin Lopez shi ma ya tabbatar da zamansa, ya nuna cewa wannan ɗan wasa ba za a sayar da shi ba. Kuma dai duk da cewa bazarar cinikayyar 'yan wasan mata kusan karewa, saura bai fi 'yan kwanaki kalilan ba a rufe transfer baki ɗaya, amma har yanzu wasu ƙungiyoyi suna ci gaba da ɗaukar 'yan wasa. A sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester kuwa, wannan ƙungiya ta tabbatar da cewa ɗan wasa Harry Maguire ɗan wasa ne ba na siyarwa ba wannan bazarar. Ta tabbatar da haka, inda wannan ɗan wasa Harry Maguire yake cewa ƙungiyoyi da yawa sun zo sun neme ni, sun yi min magana idan ina buƙata, amma na tabbatar musu da cewa ba inda zan je, ina wannan ƙungiya ta Manchester United, kasancewa har yanzu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin wannan ƙungiya da kuma wannan tsohon kaftin ɗin nasu, ɗan wasa Harry Maguire kenan mai dubin masoya. Ƙungiyar Chelsea ta lallasa ƙungiyar West Ham da ci 5-1, inda wannan ƙungiya ta samu nasarar zira ƙwallon farko tun a cikin minti na 15 daga ɗan wasa João Pedro, sannan ɗan wasa Neto ya zira ƙwallo a minti na 23, sannan ɗan wasa Fernandes ya zira ƙwallo a minti na 34, sai ɗan wasa Caicedo ya zira ƙwallo ta huɗu a minti 54, sannan sai ɗan wasa Chalobah wanda ya zira a minti na 58. Duk wannan uwar wuta fa da wannan ƙungiya ta West Ham ta sha a hannun Chelsea, wannan ƙungiya ta West Ham ita ce ta fara zira ƙwallo tun a minti na 6, wato ashe dai mai 'ya'ya suka ciwo aiki ya zo juye kuma rishe ya juye da mujiya.
A yau ne kuma aka murza leda tsakanin ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Leeds, inda ƙungiyar Arsenal ta samu nasarar lallasa ƙungiyar Leeds da ci 5-0, inda ɗan wasa Timber ya zira ƙwallo biyu A minti na 34 da kuma minti na 56. Dan wasa Saka ya zira ƙwallo ɗaya a minti na 45, wato lokacin da za a yi hafta. Sai ɗan wasa Gyökeres, wato sabon ɗan wasan da suka yi signing a wannan kakar, ya zira bal biyu a minti na 48 da kuma Diamond, wato minti na 90 da ƙarin minti 5. Wannan shine yadda wasan ya kasance.